To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin sojojin Najeriya da 'yan Boko Haramun a Borno. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da waɗannan 'yan ƙungiyar Boko Haramun suka kawo wani mummunan hari a kan sansanin sojojin Najeriya, inda a wannan guri suka kashe sojoji da dama, sannan kuma suka kashe babban kwamandan sojoji wanda yake a matsayin janar, inda kuma suka ɗibi makamai da yawa suka tafi da su. Sai dai hankalin jama'a ya tashi matuƙa a wannan guri, ganin cewar yanzu a ce shugaban sojoji gaba ɗaya na wannan yanki a ce 'yan ta'adda sun kama shi sun kashe shi, to ina ga kuma talakawa su da ko bindiga ba su da shi? To kaga dole kowa ya kwashe ina shi ya bar wannan guri. Abin da zai baka haushi, shi dai kashe janar ɗin soja a yankin Borno ba wani abu ne sabon abu, a'a, abu ne dama wanda ya sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To shi yasa kake gani da dama yanzu mutum bai kamata a ce ya yi karatun boko ba, sannan kuma ya yi karatun Arabi, ya zo ya ce zai ɓata lokacinsa a banza, ya je ya ce zai shiga aikin soja ko ɗan sanda. Lallai ko da ka rasa aikin da za ka yi, to bai kamata ka shiga wannan aikin ba, domin aikin soja ko ɗan sanda aiki ne mai matuƙar haɗari, sannan kuma ga shi ba a biyan albashin kirki, wanda ko a kwanaki an ga wani soja ya saki wani faifan bidiyo inda ya fito yana kokantawa cewar lallai su ne suke sayan kakin soja da kuɗinsu. To amma kuma rundunar sojojin Najeriya sai ta fito ta musanta wannan magana, inda ta ce abin da wancan sojan ya faɗa ƙarya ne. Sai dai kuma wannan mai magana cikin faifan bidiyo ya tabbatar da haka, dama sun riga su sun daɗe da sanin cewar lallai sojoji su suke sayan kaki da kuɗinsu. To kaga wannan ba ƙaramin wahalar da sojoji ake yi ba. In ba dan mutanenmu da suke da naciya ba da ma rashin aikin yi, ni ban ga dalilin da yasa zai sa ka shiga cikin aikin soja ba akan albashin 100,000 a kama ka a kashe ka a banza, wanda wannan albashin kowa ya sani cewar na 100,000, ni na tabbatar a wasu gidajen masu kuɗi a nan ƙasar tamu Najeriya, ba wai a ƙasashen waje ba, wannan 100,000 da dama a gidan masu kuɗi wani gidan ma ba ta isar su, a kullum sai sun kashe sama da wannan kuɗi. To amma kuma sai ka ga talaka wai shine za a baka a matsayin wata guda a matsayin albashi, wanda kowa ya san cewar duk a ƙasar nan tamu Najeriya babu wanda ya kai soja muhimmanci, har shugaban ƙasa bai kai shi muhimmanci ba, domin ni na tabbatar in babu tsaro to shi kanshi shugaban ƙasa ba zai samu damar da zai ma fito har a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa ba. Wanda kuma ya kamata da adalci ake yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, a ce duk soja guda ɗaya aƙalla ana biyan shi albashi dai kai na miliyan 10 ko miliyan 20 duk wata, shine abin da ya kamata a ce lalle an biya soja. To amma saboda tsabar renin wayo, wai sai a ɗauki 100,000 a ce za a bashi a wata, wanda kuma 100,000 babu wani abu da za ta yi mishi. Wanda ni na tabbatar yanzu ko masu kiwon shanu, ni na tabbatar akwai wanda ya san cewar lalle a wata kawai lalle san shi yana iya cinye wannan 100,000. To barantana mutum wanda yake ɗan adam, a ce kuma za ka ɗauki naira 100,000 ka bashi kuma a matsayin albashi, wanda za ka ga duk wani fitina idan ta taso a ƙasar nan, mu dai bamu wanda muka sani kamar soja. Shi za ka ji an tura a ce je ya kare rayukan al'umma, wanda kuma wani lokaci da dama ya je kare dukiyar al'umma da rayukansu, sai ga shi an kama shi an kashe shi. Wanda kuma idan an kashe shi, gwamnatin Najeriya ba mu taɓa jin an ce tana biyan iyayen wayannan sojoji diya ba. In an kashe shi an kashe banza, babu wani mataki da gwamnati ita take ɗauka ko da na ɓangaren biyan diya. Amma yau inda ce da gaske ne gwamnati tana son lalle 'yan Najeriya su yi wannan aikin soja, to ya kamata a ce duk sojan da aka kashe lalle a ce ana biyan 'yan uwansa diya. To kaga da abin da sauƙi. To amma yanzu za ga wani lokaci sojan ma idan aka kashe, haka za ga iyayen sojan suna ta tambaya shin ina ɗan ɗansu yake, amma kuma a ƙi ba su takamaiman amsa. Wani lokaci ma sai dai an fitar da faifan bidiyo a irin kafafen sada zumunta, lalle in Allah ya sa da rabon za a ga ɗan ɗanka, lalle ka ga gawansa wanda 'yan ta'adda tuni sun riga sun bindige shi. Wani kuma a'a, za a jefa mashi bam ne wanda ko gawan nashi ba za a samu ba. Kuma amma haka wai matasan mu saboda tsabar rashin hankali suke gaugawa su shiga aikin soja, wanda kuma ga sana'o'i nan kala daban-daban wanda Allah ya riga ya kawo su a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda zaka iya yin su lalle dan ka nemi kuɗi kuma.
Ka rufa ma kanka asiri. To amma mutanenmu kwata-kwata ba su taɓa fahimtar haka ba. Su suna ganin cewa lalle in sun sa wannan kaki, su suna ganin cewa lalle wata daraja ce suke samu, wanda kuma da dama a wani gurin ma lalle ba cika ganin darajar su ake yi ba, tunda kowa san cewa yanzu lokacin da Boko Haramun ta yi tashe, shi kanshi sojan ma tsoron sa kakin yake yi, saboda ya san cewa da ya sa wannan kaki, in ya ci kuskure fa 'yan ta'addan nan suka kama shi, take yanke ne za su kashe shi, su halaka shi. To shi yasa kake gani da dama a lokacin suke ƙin sa kakin wannan na sojoji. Kuma ko a yanzu kuna ganin a jihar Borno, yankin dajin Sambisan nan, kullum sojojin in an kashe kashe su ake yi. Kuma da dama ba kowane soja ma ne yake so a kashe wannan guri ba, domin inda ce ma idan an kai ka yankin Sambisan za a ba kayan aiki cikakke, wanda duk wani ɗan ta'adda da zai yunkuro, kai ma za ka yunkura, ku haɗa tsakiya ku buga, to kaga babu laifi. To amma mafi yawanci sai ka ga ko da an kai ka wannan yanki, mafi yawanci ba za a ba kayan aikin da ya dace da kai ba. Wannan lalle ko da an kawo maka hari, za ka tashi ka tunkari wannan 'yan ta'adda. Amma renin wayo ai ya kai ƙarshen renin wayo kenan, inda za ce lalle a ce janar ɗin soja musamman a ce an kawo hari, lalle shi kan shi an halaka shi. To kaga ina ƙananan sojojin za su tsaya? Talakawan wannan yanki kaga suwa ba su tsaya ba, dole kowa ya gudu ya ta kansa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Al'ummar Najeriya, ya zama wajibi mu sa sojojinmu a cikin addu'o'inmu, domin sojojin Najeriya na tsananin buƙatar addu'o'inmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya ranar 8 ga watan 4 2026, 'yan Boko Haram sun farmaki sojojinmu a garin Benisheikh a jihar Borno, kuma sun kashe mana sojoji har guda huɗu, ciki har da shugaban da yake jagorantar tawagar sojojin, wani birgediya janar mai suna O.O. Brahma. Bayan shi sun kashe wani kaftin, sun kashe staff sergeant, sun kashe private. Sojoji huɗu suka kashe. Kuma abin takaici da ban haushi shine, bayan wannan mummunan kisa da suka yi wa'annan 'yan Boko Haram, sai da suka ƙona tankokin yaƙi guda huɗu, tankokin yaƙi guda huɗu. Wannan hari sun kawo shi ne misalin ƙarfe 12n dare na jiya kenan. Ba iya tankokin da rayukan sojoji kawai suka ɗauka ba, sun ɗibi alburushi, ammunition, ammunition katan katan, sai da suka ɗauki katan 16 irin na bindigan nan QJ6. Idan har 'yan Boko Haram suna iya ƙwatar waɗannan makamai a hannun sojojinmu, to don girman Allah, mu al'ummar gari ina za mu je mu rayu? Saboda haka ya zama wajibi a duk wani ɗan Najeriya, musamman mu 'yan yankin arewa da waɗannan fitintunu suke faruwa a yankinmu, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu a cikin sallolinmu, a cikin addu'o'inmu, a cikin dukkan wani nau'i na bauta da kake wa Allah, ka sa sojojinmu a cikin addu'o'i. Kuma sojojin ƙananan irin waɗanda ake turawa ake munafuntarsu ake ɗaukar rayuwarsu, ba irin waɗancan jibga-jibgan da suke a cikin AC a ofis suna zaune sanyi yana buga su ba. Saboda haka jama'a, wannan wajibi ne, farilla ne a kanka ka yi wa sojan Najeriya addu'a, domin aka ci gaba da tafiya a haka, al'umma ba mu san ina za mu je mu rayu ba. In kana jin wai wai abin yana faruwa a wani gari da ba naku ba, to wata ran a garinku zai faru. Haka zalika in ka ji ya faru a garinku, wata ran a unguwarku zai faru. Saɓanin unguwarku, wata ran a gidanka ko a gidanku za ka ji ya faru, wallahi al'azim. Saboda haka muna addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da bawa sojojinmu kariya. Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa. Allah ka tsare su da sharrin dukkan wani mai sharri. Ubangiji Allah ka yi musu katangar ƙarfe wannan munafuntarsu da ake yi. Al'umma, kwana-kwanan nan wani soja ya fito ya ce albashinsu bai wuce 109,000 ba, 110,000, 111,000 ba. Kuma a wannan kuɗin su suke siyan uniform da kansu a cikin wannan albashi da ake ba su. Ba kunya ba tsoron Allah. Hukumar sojoji ta fito ta ƙaryata, wanda al'umma tuntuni sun daɗe da sanin wannan al'amarin. Idan kuna tunani ba mu sani ba ne, wallahi mun daɗe da sani, wannan abun kunya ne a gurinku. Saboda haka muna kira da babban murya Na a tausaya wa ƙananun sojoji, a duba albashinsu, a duba musu allowances ɗinsu da ake tura musu. Wallahi so da yawan lokuta wannan allowances ɗin da ake tura baya isa hannunsu. Za a tura soja ya bar matarsa, ya bar gidansa, ya bar ƙannansa, yayyansa, iyayensa, ya tafi dokar daji domin ya kare rayuwar ɗan Najeriya. Amma wannan allowance da ake bashi da yawa yawa baya zuwa hannunsu. 'Yan Najeriya mun san wannan. Saboda haka, mai girma shugaban ƙasa, mai girma ofis ɗin NSA, mai girma ministan tsaro, manyan sojoji, a tausaya wa ƙananu. Wannan shine kiran mu. Dan Allah a taya mu yaɗa wannan bidiyo.